Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu yi magana dangane da wani abu wanda yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Nijar, inda ana so a yi amfani da kafar sada zumunta, ma'ana social media, a riƙa kawo wasu abubuwa wanda za su rikita hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar. Kuma irin waɗannan abubuwa mutane ne kawai a can gefe wanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar suke ɗaukan nauyin wasu mutane domin su ba su wasu kuɗaɗe domin su kawo ruɗani a cikin kanukan mutane 'yan ƙasa 'yan Nijar. Wani abu wanda za mu yi magana a kan shi, ya kamata duk wani ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Akwai matutuwa wanda za mu tattaunawa masu matuƙar muhimmanci dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Mu shiga cikin gundarin bayanin gadan-gadan. A shekaran jiya dai kowa ya ga yadda shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya karɓi baƙuncin wata babbar tawaga wadda ta fito daga ɓangaren Fulani masu kula da yarurrukan Fulani da yaren Fulani da ci gaban al'adun Fulani sun kawo ziyara wurin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, inda ya karɓi baƙuncin shi a fadar su, inda ya tattauna da waɗannan tawaga da dama, inda zan sa muku firar da yi da su da yaren Fulasanci. Za mu kalli wannan fira, sannan kuma mu yi magana dangane da wani abu mai matuƙar muhimmanci. Bayan sun yi da wannan ganawa, waɗannan ƙungiya ta Fulani suka kawo wata kyauta na shanu har guda 100, suka ce sun ba wa shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Don jin daɗin wannan gudunmuwa da suka kawo, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya fito ya biyo su inda aka ajiye waɗannan shanun domin ya ga wannan kyauta ya kuma jinjina irin mutum ya maka kyauta ka ji daɗin wannan kyauta. Wannan kyauta da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya amsa yanzu haka tana nan, wasu sun koma gefe suna amfani da kafar yaɗa labarai suna neman mai da abun wani kala daban, suna neman ƙulla mu abun wani shiri. Kamar da zan sa muku wani vocal wanda mutane da dama sun fito sun yi magana dangane da wannan abun. Mutane ne a can gefe suke so su yi amfani da wannan domin su kawo ruɗani cikin tafiyar wannan mulki. Don haka mutane sai mu kiyaye. A yanzu haka ƙasar Nijar an yi a kawo ruɗani tsakanin talakawa da wannan gwamnatin ta yanzu, an ga ba a samu wata hanya da za a kawo irin wannan ruɗani ba. A yanzu ne ake so a yi amfani da kafafen yaɗa labarai a kawo irin wannan ruɗani, kuma insha Allah ba za su samu hakan ba, domin bayan fitowar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani inda ya karɓi wannan kyauta wadda wannan tawaga ta Fulani ta bashi, a jiya kuma sai aka ji wani vocal yana yawo inda wasu mutane a can gefe sun koma gefe suna faɗin bayanai kala-kala dangane da wannan fitowa da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi. Zan sa muku cikakken bidiyon ko kuma zan sa muku wannan vocal ɗin sai mu saurare shi a tare da ku dangane da irin waɗannan abubuwa wanda ake dawowa gefe ana shiryawa. Wannan vocal ɗin da yana magana ne dangane da cewa wai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ana kaiwa sojoji hare-hare, an yi ta'aziyya da dama, bai je ya musu gaisuwa ba, amma ya fito ya karɓi wannan shanu da aka basu. Kamar mutumin ma yana nuna wai shanu sun fi sojojin Nijar daraja kamar yadda yake cewa. To ku sani wa'innan irin abubuwa ana yin su ne kawai don a sa ma wasu mutane wanda ba su gane yadda tafiyar take ba ruɗani cikin kanuwansu, don su riƙa neman abin da zai kawo cikas ga wannan gwamnatin. Don haka wannan al'amuran ba haka ba suke. Dududu ku tsaya ku yi lissafi da hankalinku, shanu guda 100 me za su ma shugaban ƙasa guda na cikin ƙasar Nijar? Ko da aka ce maka magajin gari ne, wani magajin gari ya fi ƙarfin shanu guda 100, balle shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Daga jin wannan magana kun san an yi ta ne kawai don a ƙirƙiri wani abu wanda zai kawo ruɗani a cikin ƙwaƙwalwar 'yan Nijar. Bayan ma wannan abin da ya faru, tun ma aka samu labarin cewa shugaban ƙasa ya ba da wannan shanu kyauta ga wannan babban asusun na ƙasar Nijar, ma'ana dai ya miƙa su a sa su cikin tallafin asusun ƙasar Nijar, duba da cewa wayannan shanu shi ba wani aiki yake da su ba, a sa su cikin tallafin ƙasar Nijar, za a ma ƙasar Nijar wani amfani, talakawa za su amfana da wannan kyauta da aka yi. Don haka mutane ya kamata a ce mu riƙa kiyayewa da labaran da suke fitowa yanar gizo, ana yin su ne kawai don a sa ruɗani a cikin ƙwaƙwalwar mutane. Yanzu mu je mu saurari wannan vocal ɗin, sannan mu dawo mu ƙare magana dangane da wannan al'amarin da yake faruwa. Mu sha saurare lafiya.
Assalamu
Ku saurara.
Ashe sojawan Nijar, shanu ya fi ku, shanu ya fi ku wurin mai gidanku, shanu ya fi ku.
Oyam kuna shekara nawa muna fada da ku, kuna mutuwa. Yaranku suna kuka, matanku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi sanu, mai gidanku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane sanun shi. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane balle kuna fada da mu. Ashe ku sanu ne ashe. Sanu ma ya yi ku. Tunda mai gidanku bai taba zuwa wurin ku ba, balle ya yi muku ta'aziyya, balle ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu shanu sai da ya fita daga cikin gidan shi, cikin kuryan ɗakin su ya tafi ya gane su. Oyam gaishe mu ba mu da labari, muna nan muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai sanu ma ba. Inda mun san da haka da ba za mu yi fada da ku ba. Da Allah gobe in kun gane mu, kar ku yi fada da mu da Allah, da Allah da Annabi, 'yan sojawan Niger, kar ku yi fada da mu da Allah. Abinda muna tambaye ku, muna roƙon ku, tunda ba ku kai ga sanu ba. Wanda ya tura ku ya ce ba ku kai ga sanun shi ba. Tunda sanun shi da ya tafi jiya ya gani, amma ku bai gane ku ba. Mutuwan ku bai gani ba. Kun nan kul cikin Niamey an kawo ku an jirhe ku. An binne ku cikin likita. Babu wanda ya je wajen ku ya gane ku, wanda ya tai ya gani matan ku, wanda ya tai ya gani yaran ku. Saboda waɗanga mutane ja ku yi fada, ba ku da hankali ne. Asha.
Kun dai ji yadda bayanin yake faɗi, wai a cikin wannan vocal ɗin yana kwatanta wai shanu ma sun fi sojojin ƙasar Nijar daraja, tunda shugaban ƙasa ya fito ya je ya karɓi wannan kyauta, amma su an yi ta'aziyya bai je ya musu gaisuwa ba. Kun san daga jin wa'innan bayanai, kun san bayanai ne na jahilai wanda suke komawa gefe suna shirya su domin suna da wata manufa ga shugaban ƙasa, domin ba sa son tafiyar wannan mulki. Don haka 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu san abubuwan da idan muka saurare su, mu san abubuwa wani irin abubuwa ne za mu ji ko kuma mu ɗauka mu yi gaba mu yaɗa su. Don haka a yanzu kuma sai mu koma mu saurari hirar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi da wannan tawaga lokacin da suka zo babban ofishin shi da ke babban birnin Niamey. Wannan fira ya yi ta ne cikin yaren Fulatanci, don haka sai mu tsaya mu saurare ta daga farko har ƙarshe.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi yetti on sanne. Mi yetti on sanne ngam ko o waɗi hannde ɓiɓɓe Niger fuu faama minon gootel, minon gooto ɓiɓɓe Niger. Niger suudu baaba non. Mi hi'i nyande fuu minon gootel. Mi ɓuray ma, a ɓuray kam. Ngam ko nasara hi'i jonction, point de jonction amen woni Niger. Niger leydi amen non. Min ngala leydi fuu ko ɓuri Niger. Anna pullo Difa, na pullo Tera, na pullo Dogon Dutse, minon fuu no gooto. Gollol ngam leydi amen Niger ɓuri fuu. Waɗan fuu ko mi waɗan leydi amen Niger yahan yeeso. Ɓuri nyandu fuu mi nanan RFI, Niger woni gaɗa leydi fuu, Niger woni gaɗa leydi fuu. Ɗum kay wala, mi hiɗa ɗum. Amma da mi watti hannde amen, mi jungo, inchallah, wi leydi amen Niger yahan yeeso. Konu nyaama diwrol, na ɓii baabaaku, yahata yeeso. Ko mi hiɗi woni jam ngam leydi amen Niger. Ɓiɓɓe Niger ɗuuɗi ɓe annda Fulɓe naatu Niger duuɓi 1250, 1250. Ɗo da ko kollon hannde hana sa'i Jalaajo. Jalaajo duuɓi 250, 1250, 50, 1250. Amma ɓiɓɓe Niger ɗuuɗi ɓe annda. Ɗum waɗi duuɓi 600, no, 775 ke Fulɓe, Hausa na Jarma waɗi groupe gooto, groupe gooto, minen fuu no gooto. Amma da a annda, a annda. Ƴama. Ngam mi annda, minen fuu mi annda tarihi amen. Da mi anndi tarihi leydi amen Niger, mi waɗata ko ɓiɓɓe Niger no toon no waɗan. Ñaamo diirol kunu heɓi baabako. Mi nani belɗo sanne ko o waɗi hannde. Ko mi hiɗi woni o tafan nokku da Allah hiɗi. Mi tafan architecte. Mi nyiɓɓon e suudu baaba. Innde makko woni suudu garsooɓe, na suudu baaba tan, na suudu ruggaaɓe. Min tafan, min hokku innde suudu na ruggaaɓe e garsooɓe, na suudu ruggaaɓe, da a faami rugga e garso, na suudu baaba tan. Ɗum woni alkawal ka min hooƴi, inchallah, min waɗan fuu, da Allah jaɓi, inchallah. Mi yetti mon sanne, mi yetti mon sanne. Mi nani belɗo sanne. Wallahi. Allah baalu Niger. Allah baalu ɓiɓɓe Niger fuu. Mi faaman minan gooto hannde e kullu yawm hano mi hi. Da Allah jaɓi, leydi amen Niger lippitaako.
Ina fatan kun ji yadda firar ta kasance da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani, bayan ya ida wannan fira da waɗannan tawagan ne, sai ya tashi ya je inda suka ba shi wannan kyauta. To waɗannan mutanen sun yi amfani da wannan dama ne domin su kawo ruɗani a cikin kanuwan 'yan Nijar. Don haka kuma mun san 'yan Nijar a yanzu da dama sun fahimci yadda wannan tafiya take. Akwai masu son kawo cikas a cikin wannan tafiya. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan bidiyon. Shin ya kuke ganin waɗannan irin abubuwa da ake kawowa daban-daban? Ta ya za a magance irin waɗannan abubuwa? Kuma ya kamata a ce mu ma 'yan ƙasa na gari, duk abin da muka ji mu tsaya mu yi lissafi. Shin wannan abun yana yiwuwa ko kuma baya yiwuwa? Ku da kanku kun san matsayin shugaban ƙasa, wai har a ce shanu 100 ne za su burge shi. Shugaban ƙasa ya fito ne domin karrama waɗannan mutanen, domin sun buƙaci ya zo inda suka ba shi wannan kyauta. Ta ya zai cewa ba zai zo ba a matsayin shi na shugaban ƙasa, ya karɓi baƙuncin manya-manyan tawagu na ƙabilu na cikin ƙasar Nijar, kuma ya ce ba zai fito ba? Dalilin fitowarsu kenan, amma mutane makiya ƙasar Nijar suke amfani da wannan ɓangare domin isar da wata manufarsu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe kuma ku gaya mana ra'ayinku a commentaire. Sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.